Bismillahirrahmanirrahim. Hikima zinariya, babi na 11. Wannan labari ne da yake karantarwa akan rufa wa mutum asiri, kai ma sai Allah ya rufa maka. Wani bawan Allah mutumin kirki, Allah ya azurta shi da samun yara guda biyu, namiji da mace. A daidai lokacin da namijin ya girma har ya kai munzalin da za a yi masa aure, sai mahaifin ya kira shi suka tattauna, ya shawarce shi da duk wanda zai auro ya tabbatar ya auro wadda take da addini, domin yaransa su ma su zama masu addini. Allah ya taimake shi ya samu wadda zai aura a gurin da suke aiki tare. Lokacin da suka yi aure, an gama, an yi aure cikin nishaɗi da kuma walwala. Mahaifin ya danƙa masa gidan da yake sama da gidansa, kaga suna gida ɗaya kenan, ya zama gidan dangi. Bayan an yi aure, bisa al'ada, mijin da matarsa sukan sauko gidansu domin su ci abinci safe, rana da kuma abincin dare. Bayan wata ɗaya ba abin da ya faru a gidan. Daga bayan wata ɗaya ne kuma sai aka fara ganin ana ɗauke-ɗauke. Ƙanwar mijin ta kai ƙara gurin mahaifiyarta tare da mahaifinta, take ce musu an sace mata sarƙa da ɗan kunne. Amma tana zargin matar yayarta, sai ya ce a'a, ina tuna miki hadisin Annabi da yake cewa ku guji yin zato, domin zato shine mafi ƙaryar zance. Daga wannan lokaci aka bar maganar a gurin, ba a sake tattauna ta ba. Sai mahaifiyar ita ma ta nemi awarwaranta na zinare ta rasa. Ranta ya ɓaci sosai, to amma da ta tuna nasihar da mijinta ya yi wa ‘yarta, sai ta haƙura ta miƙa Allah lamarinsa. Ya kirawo ɗansa ya tambaye shi ya ce, yau kuma na tashi da an sace min waya. Ɗan ya ce, ai tun kan ne aure rabona da ma na taɓa wayarka. Aka tambayi matarsa, ta ce ita ma bata ga waya ba. Dukkan abubuwan da aka sata a gidan aka nanata zancen. Yarinyar da take auren ɗansa ta yi shiru bata ce komai ba. Ita dai abin da take maimaitawa shine ba ita ta ɗauka ba. Mahaifin ya ƙulle wani abu a ransa ya ce insha Allahu zai sa kyamara a gidan domin ta ringa ɗaukar abubuwan da suke faruwa a cikin gidan ba tare da ya gaya wa kowa ba. Haka ya ringa rikodin ɗin dukkan abubuwan da suke faruwa a gidan. Bayan tsawon wani lokaci sai ya kira mutanen gidan gaba ɗaya, ya ce a zo, ya haɗa walima, aka ci abinci, aka ci aka sha cikin nishaɗi. Bayan an gama, ya ajiye damin kuɗi, sai ya neme su ya rasa. Da ya neme su ya rasa, sai ya duba kyamara ya ga ta ɗauka cewa matar ɗansa ce ta ɗauka. Bayan matarsa da kuma ‘yarsa sun tafi gurin aiki, sai ya kirawo matar ɗansa ba tare da kowa ya sani ba, ya nuna mata abin da ya faru a kyamara, sai ta fashe da kuka. Hankalinta ya tashi, ya ce kin ga ki samu nutsuwa, dukkan wanda ya rufa wa wani asiri shi ma Allah zai rufa masa asiri. Kawai ki tambayar da zan miki shine, menene yasa kika ci amana? Ta fashe da kuka tana gaya masa cewa mahaifiyata ce ba ta da lafiya, kuma kafin na auri ɗanka sai da muka yi sharaɗi da gurin aiki na cewa zan bar aiki da su, domin ba sa son su ɗauki ma'aikaciya wadda take da aure, za ta iya haihuwa, za ta iya zuwa biki da kuma larurori da ba a raba mata da su. Ya ce mata, tunaninki ne ya cuce ki, kina tunanin cewa don mahaifiyarki ba ta da lafiya da kayan sata za ta samu lafiya ne? Saboda haka babu wanda zan gaya wa. Bayan wannan rana ya shirya ya tafi gidan wannan suruka tasa don ya je ya tabbatar da abin da take faɗi. Da ya je wannan gida sai ya tarar da mahaifiyar wannan suruka tasa ba ta da lafiya, kuma ya tambaye ta, ta faɗa masa dukkan abin da ‘yarta ta faɗa masa. Daga nan ya ɗauki nauyin ɗawainiyar surukar tasa, wato mahaifiyar matar ɗansa. Ya biya mata dukkan abin da ake buƙata na rashin lafiyarta. Da ta ji shiru kwana biyu, bata ji wani zance ya tashi daga gida ba, ana gulmarta ana cewa ɓarauniya ce, ta gode wa Allah. Dama Allah ya ce, Allah ya umarce ku da ku mai da amana Ga masu ita. Sannan idan kun tashi yin hukunci, ku yi wa mutane hukunci na adalci. Don ganin mutum ya aikata wani laifi babba, ba shi yake nuna cewa har cikin zuciyarsa ba mutumin kirki ba ne. Darasi: yana da kyau mu ringa tsayawa tsaka-tsaki wajen yi wa mutane adalci. Na biyu, Allah ya umarci dukkan mutumin da aka ba shi amana to ya mai da ita ga ahalinta. Na uku, dukkan tunanin da kake na cewa kayan sata za su iya zame maka wani abin amfani duniya da lahira, to ka yaudari kanka, domin kayan sata ba sa zama masu amfani. Allah ya sa mu gane.